Mu sani babu wata jam'iyya da za ta iya saisaita al'umma, babu wata jam'iyya da za ta iya yi wa 'yan Najeriya adalci fiye da jam'iyyar PDP. Wannan abu ne wanda yake a bayyane, kowa ya gani, kowa ya sani. Kuma abin da yake faruwa a ma'aikatar jin ƙai yanzu kaɗai ya ishi 'yan Najeriya mu yi wa kanmu da kanmu adalci, mu yi wa kanmu da kanmu hukunci, mu ga abin da yake faruwa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ya zama wajibi duk ɗan Najeriya ya sani gwamnatin tarayya ta yanzu gwamnati ce da ta fito da ɓoyayyun manufofinta take aiwatar da su ɗaya bayan ɗaya, saɓanin abin da mafi yawan mutanen Najeriya suka kyautata wa gwamnatin zato na aiki bai ɗaya a Najeriya. Idan ka kalli gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, gwamnati ce wacce za ka iya cewa a yanzu dai babu wani ɗan Najeriya da ya isa ya gaya maka cikakken inda gwamnatin ta nufa ta kowace fuska, ta kowane ɓangare. Ba don komai ba, gwamnatin tarayya ta yanzu, jagoranta Bola Ahmed Tinubu, ya ɗauki wata hanya ta ƙabilanci wanda mu a matsayinmu na 'yan siyasa, musamman 'yan jam'iyyar PDP, wacce jam'iyyar PDP kowa ya ga irin manufofinta da ayyukanta da ta gabatar wa 'yan Najeriya, to ya zame mana wajibi mu nusar da 'yan Najeriya halin da ake ciki da kuma inda aka dosa. Idan ka kalli gwamnatin tarayya ta yanzu, ta ɗauki wata ma'aikata a yanzu haka, ma'aikatar tallafi da jin ƙai. Wannan ma'aikatan shi kaɗai idan ka ɗauka ya isa ka yi misali da yadda gwamnatin ta nufa. An samu mata guda biyu, da Sadiya Umar Faruk wacce ta riƙe ma'aikatan a baya tsawon shekaru, da kuma wacce wannan Betta Edu ta zo ta riƙe a cikin wata 6 kacal. Amma a cikin wata 6 nan kacal, abin da gwamnatin tarayya ta fitar za a yi wa 'yan Najeriya duk ya je ya tare a Kalaba. A nan kawai aka yi gwamnatin. Babban abin takaici, abin bakin ciki, an samu badakala daban-daban wanda kowa ya ga irin yadda EFCC ta binciko da gidaje da supermarket da filaye da kadarori da kuɗaɗe daban-daban a bankuna a cikin wata 6 kaɗai da wannan matar ta riƙe ma'aikatan nan. Amma dan a kawo da hankalin 'yan Najeriya, a kawo da hankalin 'yan Arewa, sai aka je aka ɗauko maganar da ba ita ya kamata a yi ba na Sadiya Umar Faruk, aka ɗauko aka ce wannan shine laifi. Yanzu gaba ɗayan maganar Betta Edu an rufe shi, ba a yi, kuma 'yan Najeriya waɗanda suke da damar su faɗa a ji sun rufe bakinsu, sun ja sun yi gum. Wanda ni na yi imanin wannan hanyar da aka ɗauko a yanzu, duk wani ɗan siyasa da yake arewa da yake jin cewa ya isa, duk wani mai burin fitowa takara da yake arewa yake jin cewa isa, to ya shafa wa kansa ruwa, domin ina tabbatar maka da cewa wannan gwamnatin ta kura ta ci kura sai ta zo ta ci kowa a Najeriya matuƙar aka zuba ido a haka.
Malam Rabiu, baka ganin su duka wakilanmu na suke can a majalisar tarayya, me yasa ba su ce komai akan wannan lamarin ba?
Mun fito da
su ne wakilan al'umma talakawa wanda suka zaɓe su domin su ne za su faɗa da yawunsu.
Kusan kaso 80 na wakilan da kake magana ba za ka iya kiransu da wakilan talakawa ba. Domin kowa ya ga irin yadda ingantattun mutane suka fito aka ƙi a zaɓe su, aka je aka ɗauki mutanen 'yan koren gwamnatin nan. Yanzu abin da nake gaya maka, arewa a 2027 so gwamnatin nan take a kowace jiha, a kowane mataki na siyasa, baka da kuɗin da zaka fito takara. Shi yasa kake ganin kullun dala ta zame wa ɗan Najeriya masifa. Sun tattare za su je su jibge su ajiye 2027 su fito su ba da kuɗi a zaɓe su yadda suke so, ko suna ko 'yan Najeriya suna so ko ba sa so. Wannan da sa muke ganin wallahi matuƙar muka zauna muka koma bacci, to ina tabbatar da 'yan Najeriya cewa a 2027 wannan gwamnatin sai ta jefa Najeriya wani yanayi. Shi yasa kake ganin ake ɗaukan ɗaya bayan ɗaya duk waɗanda gwamnatin nan take zaƙulo su take cewa sun yi sata ko sun yi badakala daban-daban a yanzu 'yan arewacin Najeriya. Ina tabbatar maka da cewa so mun taɓa ne akan waɗanda za a biyo baya. Wannan ba abu ne da ya kamata mu koma mu bacci ba, wajibinmu ne mu fito mu nusar da 'yan Najeriya halin da ake ciki. Wannan badakalar ta Betta Edu, bai kamata a ce Betta Edu yanzu tana da damar da za ta iya hawa mota ta shiga cikin jama'a ba ma, amma abun takaici, abun bakin ciki, sai gata tana cikin 'yan rakiyan shugaban ƙasa zuwa wata ƙasa daban, saɓanin waccan ministan da ta sauka a yanzu ba ta iya zuwa ko ina, an ƙwace fasfot ɗinta, babu inda za ta je ka ganta a cikin jirgi ko da a cikin Najeriya.
Ganin wannan abin da ya jawo haka laifinmu ne mu 'yan arewa, tunda ba mu da kishin arewacin namu.
Idan ka ce laifinmu, sai in ce babu mu a ciki 'yan jam'iyyar PDP, ba abin da ba mu yi ba.
Amma kai ma ɗan arewa ne ai.
Ɗan arewa ne, amma mun yi iyakar abin da za mu iya na nusar da 'yan Najeriya ga abin da ya kamata, amma sai aka yi amfani da kuɗaɗe aka ruɗu mafi yawan mutanenmu. Waɗansu daga cikin gwamnoninmu su suka haɗu suka cutar da yankin arewa, suka haɗu suka cutar da Najeriya. Yau su ne a cikin daula. Ina tabbatar maka da cewa ka ba su shekara ɗaya, duk wanda ya fito yau Bola Ahmad Tinubu yaƙi daga yankin arewa sai ya koma abin tausayi. Saboda haka tun yanzu ya kamata mu ɗauki ɗamara, mu tabbatar da cewa muna da 'yanci, muna da jajircewar da za mu iya juya wannan gwamnatin, domin idan ka ɗauki abin da ake a yanzu a arewa, to ina tabbatar maka da cewa sai dai mu ce Allah ya kiyaye.
Malam Rabi'u, baka ganin kuma da Allah ya baku nasara akan wannan kujera ta shugabancin Najeriya, baka ganin kuma za ku fuskanci wannan ƙalubale haka?
Ai jagorancin Najeriya jam'iyyar PDP a siyasance ita ta fara shi. Saboda haka kowa ya ga irin yadda gwamnatin tarayya a jam'iyyar PDP ta fito ta yi abin da ya kamata, ta fito ta yi wa ɗan Najeriya dukkanin abubuwan da yake da buƙata. Duk da yake masu iya magana suna cewa kowanne bakin wuta da nashi hayakin, amma ba a haɗa an zama ɗaya ba. Idan ka kalli gwamnatin da ta gabata ta mai girma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da wannan gwamnatin duka iri ɗaya ce. Manufofin 'yan Najeriya sun yi gabas, manufofinsu sun yi yamma. A haka ake tafiya, kuma matuƙar ba a fito an juya ba, to a haka za a ci gaba da yi. Don haka mu muna nusar da 'yan Najeriya cewa lokaci yayi da ya kamata mu fito mu yaƙi manufofin gwamnatin tarayya ta yanzu. Manufofin gwamnatin tarayya ta yanzu shine zai ci gaba da haifuwa har a zo a cutar da yankin arewa da ma kowane ɓangare na Najeriya gaba ɗaya.
Baka ganin da ku fito ku yi ta caccakar su, baka ganin ba gwara ku zo ku haɗu ba gaba ɗaya domin ku taimaka musu a ciyar da ƙasar gaba ɗaya gaba?
Da babu irinmu da muke iya fitowa mu caccaka mu ce an yi ba daidai ba a can, mu ce an yi daidai a can, ina tabbatar maka da cewa da kai ɗin nan da yanzu ni da kai muke zaune muke son mu miƙa saƙo ga gwamnatin tarayya al'umma su gani, da ba mu samu wannan damar ba. Wannan maganar da muke ita ce damar da shugabanni za su gani, waɗanda suke da tausayi su yi ƙoƙarin ya za a yi a gyara, waɗanda kuma suke kallon cewa haka shine daidai, to da wannan talakawan Najeriya za su fito mu haɗu mu yaƙe su gaba ɗaya, domin mu ba irin wannan ne manufanmu ba. Kowa ya san irin yadda jam'iyyar PDP ta zo ta yi, kowa ya san irin yadda gwamnatin tarayya ta yanzu take bi ɗaya bayan ɗaya ake cutar da 'yan Najeriya, ake cutar da 'yan yankinmu na arewa, domin badakalolin da aka yi a yankin kudancin Najeriya an yi su ninkin ba ninkin ba a yi irinsa a yankin arewa ba. Amma abin takaici, abin bakin ciki, ana zaƙulo 'yan arewa ɗaya bayan ɗaya, waɗanda suka fake suke dariya, wallahi su shafa wa kansu ruwa, za a biyo ta kansu.
Wane kira kake da shi ga shugabanninmu wanda Allah ya bawa nasara yanzu su ne akan mulki domin ganin sun gyara?
To, musamman idan ka yi amfani da sanatocinmu da muke da su a yanzu da kuma wakilanmu da muke tare da su a kowane ɓangare na gwamnati tarayya a yanzu, ina ba su shawara da cewa su tsaya su yi karatun ta nutsu, mu ga cewa me ya kamata mu yi don mu nema wa kanmu mafita. Amma matuƙar ba su yi haka ba, ana ɗauki ɗaiɗai a cikin yankin arewa, to ina tabbatar maka da cewa su da suke dariya ko kuma ake ba su kuɗi ko ake amfani da su wajen cutar da 'yan uwansu 'yan arewa, ni na yi imanin cewa sai sun dawo suna kuka, sai sun dawo sun nemi taimakon mu. Don haka tun daga yanzu muke nusar da talakawan Najeriya su fahimci irin yadda gwamnatin tarayya ta yanzu gwamnati ce ta kura ta ci kura, domin yanzu sun koma su isu suke faɗa. Jam'iyyar PDP muna gefe, amma duk abin da muka ga an yi ba daidai ba, a shirye muke da mu fito mu gaya wa 'yan Najeriya domin yunƙurin mu a zo a gyara a 2027.
A ƙarshe, menene saƙonka?
Saƙona ga 'yan Najeriya, saƙona ga al'ummar arewacin Najeriya, mu sani babu wata jam'iyya da za ta iya saisaita al'umma, babu wata jam'iyya da za ta iya yi wa 'yan Najeriya adalci fiye da jam'iyyar PDP. Wannan abu ne wanda yake a bayyane, kowa ya gani, kowa ya sani. Kuma abin da yake faruwa a ma'aikatar jin ƙai yanzu kaɗai ya ishi 'yan Najeriya mu yi wa kanmu da kanmu adalci, mu yi wa kanmu da kanmu hukunci, mu ga abin da yake faruwa. In muka koma muka kwanta bacci ba mu fito mun yaƙi wannan abin tun da wuri ba, to ina tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa za a biyo ta kanmu. Wannan shine saƙon da nake gaya wa 'yan Najeriya.